Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 24. Ke kaɗai ce ɗiyata Sarifa, ke kaɗai zan iya sadaukar da komai a kanki, kuma saboda ke nake dukkanin wannan tanadin. To kin gansu na, kala biyu ne, wannan da nono zaki sha, wannan kuma da ruwa kawai. In kin ga dama ma zaki iya watsa shi a bakinki haka, cikin cokali ɗaya ya isa. Nana ta ɗaga hanci da gira tana kallon ƙullin magungunan da Inna ke ta nuna a gabanta. Ita tunda aka buɗe ƙullin wani yalo ta ji cikinta ya juya, yogurt ɗin da ta sha na safe na shirin fitowa. Wai duk daga ina aka samo su? Ai tun zuwan da na Nijar na taho da su daga wajen Malam na Vonni. Mamaki ya kama ta, ta saki baki kawai tana kallon Inna. Ta kasa yadda cewa wai tunda suka je Nijar zancen aurenta Inna ta karɓo mata maganin ciki. In za ki sha tea da safe ma kawai ki saka a ciki, tunda na san ke biki fiye son nono ba. Inna, ni fa bana jin zan iya shan wannan abubuwan, ba komai nake iya ci ba. Haka kuwa za ki sha, ko kina sha suna dawa ba za a rasa wanda zai zauna a cikin ki ya miki amfani ba. Waɗannan ɗin da kike raina su ne masu amfanin. Amma ko kun fi gane ƙwayoyin Turawa da za ku yi tasha ana haifar 'ya'ya da cututtuka. Ta faɗa tana janyo manyan ledojin da aka shigo da su na tsarabar kayayyaki masu kyau da Nana ta zo da su. Komai a rabe yake, don kowa a gidan sai da ta ɗauko wani abu da sunansa. Hatta 'yan aikin gidan sai da ta ɗauko musu mayafai irin na mutanen can. Inna ta shiga warewa tana faɗin, kuma sai ya biye miki kuka yi ta kwaso kaya haka. Amma a can ƙasa ranta farin ciki ne fal na ganin tarin alkhairin da kowannensu bai sa rai da shi ba. Ta riga ta sani tun da na ba ta da rowa ko kaɗan. Abin hannunta bai dame ta ba, dan ba ta ƙi ta kyauta da komai nata ba har kuwa da wanda ba ta shiri da shi. Rashin kunyata kuma a iya baki ne kawai. Ki ɗauki magungunan na fa ki sa su a jakarki. Baya da ta iya haka ta ɗauke su ta sa a handbag ɗinta ba da niyyar ta sha ba. Don tun zuwanta a yau da Inna ta fahimci cikin da ke jikinta ta yi ta tambayar ta sun je asibiti da kuma yadda take jin jikin nata. Ba sai an faɗa ba, ta san murna ce tsantsa a can ƙasar ranta, don tana iya hango ƙyallin hakan daga idanunta sanda take gaya Mama Azumi da ta shigo. Zuciyarta ta karye da tunanin ya za su ji a lokacin da suka san irin sirrin da take ɓoyewa. Kafin zuwan Imran cikin rayuwarta, bata taɓa tunanin akwai wanda zuciyarta za ta amince har ta yi sharing ɗin sirrinta da shi ba bayan Inna. Sai gashi yau Inna take ɓoyewa sirrinta, sirrin wani abu da take ganin ya zama jigon rayuwarta, take kare shi da ƙarya kala-kala a wajen Inna tata. Don ko awa ɗaya bata rufa ba da zuwa gidan Inna ta fara tambaya ta game da zancen 'yan uwan Imran. Ba yadda ta iya, aka ta buɗi baki ta faɗi ƙarya cewar ai daga dawowarsu can Bauchin suka fara sauka. Sai da suka kwana 2 aka zaga da ita cikin danginsa sannan suka taho. Jan haka ya sa hankalin Inna ya kwanta, ita kuma nata ya karkasu wajaje da yawa. A cikin wajajen har da wani waje mai kama da damuwa, ganin cewa dukkaninsu ba su san irin cikin da ke jikinta ba, kuma ba su kawo zaton komai a ransu ba. Amma Halima ce kawai da ta shigo ta ce mata idan ta koma asibiti ta yi complain akan idanunta da suka ɗan yi rami kaɗan. Ba su san cewa ko sau ɗaya ba ta taɓa bin hanyar asibitin ba, kuma ba ta jin har lokacin haihuwarta za ta nemi asibitin. Dan ba ma ta riga ta yi mata dukkanin wani therapy da take buƙata, kuma ta gaya mata abin da kwanakin baya take jin za ta iya sai da ranta don ta ji shi, abin da ya zama dukkanin wani fata da burinta a lokacin da Imran ya dasa ayar tambaya game da cikinta. Allah ya sani a lokacin da yake gaya mata ɓarin ruhinsa yana tare da ita. Ta ji tsoro kaɗan, don ba ta son sake experience ɗin abin da ta ji a baya. Har wani part na zuciyarta ya yi fatan dawowar Nani don a cire shi. Amma daga sanda ba ma ta duba ta, ta gano cewar wannan ɓarin ruhin shi ke riƙe da cikin nata. Ta miƙa godiyarta da Allah da har a lokacin ya kasance a jikinta. Dan ta ce ba dan shi ba, babu ta yadda za a cikin Imran ma ya iya zama a jikinta ko na 'yan mintuna ne, saboda jikinta ba shi da ƙarfin da zai iya riƙe shi. Amma a yanzu tana fatan cewa ƙarfin zai iya riƙe shi har zuwa watannin da abin da ke cikin nata zai fito, watannin da ba ma ta tabbatar mata ba zai zamo ɗaya da na mutane ba, don su suna saurin girma ba irin halittar ɗan adam ba. Ta tuno yanayin Imran sanda ya shigo gidan bayan tafiyar Bama. Ga mamakinta emotion ɗinsa ya yi rauni. Za ta iya fassara yanayinsa da kamar ɗan ƙaramin yaro a lokacin da ya ga mamansa bayan ya ɓata na kwana 2. "Come here," ya faɗa a hankali yana buɗe hannayensa ba tare da ya bar tahowa wajenta ba. Aiko yana rufe baki ta ajiye sassaƙen itacen da ba mata bata, ta tafi da sauri ta haɗe distance ɗin da ke tsakaninsu. Yadda ta cusa kanta cikin jikinsa ya tabbatar masa da kuka take shirin yi. "Wani abu ya faru ne, sweetheart?" Ya tambaya daga saman kanta. Muryarsa kaɗai a lokacin ta tabbatar mata dole akwai wani abu da ya same shi a lokacin. Akwai wani abu da suka tattauna da Jamil bayan fitarsa. Bata san ko meye ba, amma ta ji zuciyarta ta tsinke. Hawayenta ya ƙaru har yana gangarowa kan kuncinta. Ya jijjiga ta a hankali yana share hawayen da ɗaya hannunsa. "Me yasa ki kuka?" Ya tambaya yana ɗauke hawayen da yatsunsa masu taushi.
Amma raunin muryarsa da take ji ya sa suka kasa daina fitowa. I'm so happy, Ayuni. Murna nake. Ta amsa muryarta a karye. Ba mata ce za mu iya barin shi. Ya faɗi abin da ya san shine zai zama kalamanta na gaba. Daga can saman kafaɗarsa ta gyaɗa kai, sannan ta ƙara rungume shi. Alhamdulillah. Muryarsa ta faɗa can ƙasa. Saboda haka ta ɗago ta kalle shi. A lokacin ne zuciyarta ta girgiza sosai don ganin wani abu da bata taɓa zato ba. Wani abu da tunaninta bai taɓa kawo mata ba. Wato hawaye. Hawaye wani abu ne da Imran bai sanya ɗuminsa yake akan fata ba. Wani abu ne da bai taɓa amfani da shi ba tun shigowarsa cikin mutane. Amma a lokacin da ya rungume Sa'ada bayan tafiyar Bama, a lokacin ya yi experience ɗin yadda mutane ke ji sanda suka fitar da ƙwallon farin ciki da godiya ga Allah kan wata baiwa da ya musu. Ya ƙara yadda cewa ita ce shi a yanzu. Ita ce dukkanin wani fata da zai sa ya ci gaba da rayuwa mai kyau a gaba. Sa'ada ƙaddararsa ce da Allah ya riga ya shigo da ita cikin rayuwarsa don ta tallafe shi a lokacin da ya rasa kowane gata. Don kamar yadda Jamil ya faɗa ne, zuciyarsa ta karye, ta yi gutsi-gutsi, ta dagargaje bayan muryar Nani da ya gama ji. Muryar da ta fallasa dukkanin wani zargi da zuciyarsa ta fara ɗarsa masa tun lokacin da Nani ta ɗauko shi a matsayin wanda ta ‘yanta kamar ɗanta. Amma sai tarin alkhairinta suka ture masa komai a lokacin. Sai a yanzu yake hasko dukkanin abin da ya faru a baya tar a idanunsa. Kamar a da yana cikin wani ɗaki ne mai duhu, a yanzu kuma aka kunna fitila mai haske yake ganin komai a gabansa. Ya gode wa Allah da komai ya bayyana a yanzu, a yanzun da abubuwa ba su zame daga hannunsa ba, a yanzun da yake da Sa'ada, wata mace guda ɗaya da ta san dukkanin wani sirrinsa, amma kuma ta zauna a tare da shi. Macen da ta bashi so da yadda da dukkanin zuciyarta, wadda ta bashi fata 100% ba tare da ta taɓa zarginsa ba. Macen da ta bashi wata irin kulawa da bai taɓa experience ɗinta a wajen wani mahaluki ba. Macen da ke da dukkanin hujjojin da za ta guje shi, amma ba ta yi ba. Ta baro iyayenta da kowa nata, ta sadaukar da rayuwarta da za ta iya gyarawa a gaba, ta zaɓi da ta zauna da shi. Ya rantse da Ubangijinsa zai so Sa'ada ya kula da ita, ya kare ta da dukkanin wata iyawarsa a duniyan nan, saboda ya fahimci cewa iya abin da zai iya mata kawai kenan. A cikin mota lokacin da ya je ɗaukata bayan ya shiga gidan ya karɓo godiya kala-kala a wajen kowa, na ta ajiya zuciya mai nauyi. Ya miƙo hannunsa ɗaya da baya kan sitiyarin ya squeezing ɗin hannunta a hankali. Me ya faru? How did it went? Ba abin da ya faru, Ulfat. Inna ta fahimta ma tun kafin in gaya mata. Kuma kowa da ya ji ya yi farin ciki, komai ya tafi daidai. Ya gyaɗa kansa ba tare da ya kalle ta ba, idanunsa na kan titi. Komai zai tafi daidai insha Allah, Nuri. Insha Allah, ita ma ta amsa. Ta san cewa ya fahimci akwai 'yar damuwa a tare da ita, amma bai tambaya ba. Ita ma kuma ta ji daɗin hakan da ya bata ta ajiye abin a cikin zuciyarta. In ba haka ba, bata san ta ya za ta gaya masa cewar zuciyarta a tsinke take ba, na ganin farin cikin da inna ke ciki game da bebinta. Alhalin ita tana ɓoye mata wani abu da ya kamata a ce ta sani. Ta ya za ta gaya masa cewar zuciyarta ta dagargaje, kamar irin yadda tasa ta yi ranar da aka ɗaura masa aure, ranar da ya ga irin tarin al'ummar da ya ɗora akan labarinsa na ƙarya? Maimakon ya kai ta gida a lokacin, sai ya canza hanya zuwa wani ƙaton mall wanda ke ɗauke da wajaje da yawa a cikinsa. Wataƙila ya fahimci damuwar da take ciki ne a lokacin. Ya fahimci yanayinta ya canza, kamar yadda ita ma take gane komai nasa da duk wani slightest bit na motsinsa. Cikin sa'a kuma sai frozen vanilla yogurt ɗin da suka siya ya taimaka wajen lifting ɗin spirit ɗinta. Ta ji sanyinsa har yana barin wani danshi a can ƙasan zuciyarta. Kusan minti 30 suna zaune a ɗaya daga cikin kujerun park ɗin ba tare da sun yi magana ba. Shiru da sanyin bishiyun wajen ya sauka da wani irin peace of mind a zuciyar kowannensu. Sai da Nana ta ɗaga roba yogurt ɗinta ta ji ya ƙare tas, sannan ta yadda ita a gefe. Ta juya ta kalle shi sannan ta ce, "Ayuni, we need to talk. Akwai abin da kuka tattauna da Jamil lokacin da ba mata zo. Yana da kyau ka gaya min. Ina son in ji me ya faru." Imran ya squeezing ɗin roba chocolate ice cream ɗin da ya gama sha shi ma. Dama ya san za a yi haka. Ya riga ya san Sa'ada ta fahimci damuwar da yake ciki tun a wancan lokacin. Kuma ya daɗe yana jiran zuwan tambayarta. Tambayar da ya riga ya shirya amsar ta daki bayan daki. Sai dai kafin ya magana idonsa ya hango masa text ɗin da ya tura Jamil ɗazu. Komai zai ci gaba da tafiya kamar yadda muka tsara, Jamil. Ba abin da zai canza ko ya tsaya. Zan je in karɓo dutsen Nil. Zan kare Sa'ada da shi, kuma zan ɗauki fansa akan Nani da shi. Nani ce ta dawo, kuma ta san dukkanin abin da ya faru, amma bata san da zancen cikinki ba. So mun tattauna yadda za mu ɓoye mata sanin hakan ne har zuwa lokacin da za ki haihu. Saboda idan har ta sani ba za ta yadda ba, Sa'ada. Ba za ta yadda mai abin da baya cikin tsarinta ba. Imran ya faɗi ƙaryar da za ta lulluɓe ainihin gaskiyar da ya niyyar gaya mata a da. Ainihin gaskiyar da za ta sa ya daina barinta a cikin duhu game da al'amarin Nani. Da a yanzu yana ganin ta cancanci ta san kowane gutsiran al'amari game da shi.
Amma sai kalaman da ba mu ta faɗa masa suka hana shi furta mata ainihin gaskiyar. Kar ka taɓa bari ranta ya ɓaci har ta shiga damuwa, Yarima. Dole ka dinga ɓoye mata duk wani abu da ka san zai takura zuciyarta. Damuwa za ta ƙara mata ciwo. Don zuciyarta da duk wani ƙarfin jikinta sun ta'allaka ne akan abu guda ɗaya. Ba zai yiwu a raba mata hankali ba. You have to be composed. Kar ka sa abubuwa su ƙara mata tsauri. Waɗannan su ne kalaman da suka hana shi faɗa mata ainihin yadda zuciyarsa ta dagargaje da kuma irin ciwon da take bayan ya ji kalaman Nani daga cikin wannan habla ɗin. Amma ƙwaƙwalwarsa Adana da kaifin da ya wuce tunaninsa. Ta tsuke idanunta kaɗan, sannan ta ce, "Ayuni, ka tabbata babu wani abu da Nani take shiryawa da zai cutar da kai ko ni?" A lokacin da ta faɗa hakan, wani abu a ƙirjinsa ya tarwatse, sannan harshensa ya ƙulle. Ta ya zai fara gaya mata cewar he just found out cewa Nani bata taɓa nufinsa da alkhairi ba? Ta ɗauko shi ne kawai don ta gyara rayuwarta, daga ƙarshe shi kuma ta tsaida tasa. Daga yanayin fuskarsa na ta fahimci cewar ba zai amsa mata ba. Saboda haka ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, sannan ta zura hannunta a cikin nasa. Ko ma me, Ulfat, na san I'm safe with you. Matsala kenan. Gaba ɗaya tunaninta akan sa were all backwards. Ba ta taɓa gane hatsarin da rayuwarta ke shiga a kansa. A koyaushe tana bashi wata yadda ne da shi kansa bai cancanci ya samu daga gare ta ba. Maimakon guduwa, tana ƙara cusa kanta ne a wajen da yake da hatsari. Wataƙila kuma laifinsa ne da tun farko bai nuna mata hakan ba. Amma ta ya zai kare ta daga kansa, alhalin duka zuciyoyinsu ba sa son haka? Sai ya jingina kansa shi ma a saman nata a hankali, idanunsa na kallon ƙayatattun lilukan park ɗin da ke can gabansu. Bayan wata 3. "Kina da purpose?" Hidaya ta tambaya zaune daga kujerar island ɗin kicin ɗin. Da ta ƙara ɗaure bakinta daga ɗan guntun aman da ta yi a sink, sannan ta juyo ta kalle ta da murmushi. Wani murmushi da ya faɗa can cikin ramin kumatunta, kamar yadda idanunta suka ɗashe, suka yi zurfi a can cikin lungunsu. A cikin watanni 3 kawai, wanda ya san ni a baya zai matuƙar wuya ya gane siffarta a yanzu. Wata siffa da a kullum inna take kira da ƙwarangwal. Dan ɗan ƙaramin jikinta ya yamushe sosai, cikin abin da za a iya kira fata da ƙashi kawai. Fuskarta ta sirance sosai, ta yadda ƙashin gefen haɓarta ya fito ƙarara, yana haska idanunta da suka ɗashe tas. Gashin kanta mai cika yanzu duk ya yamushe, ya koma wani ɗan yalolo sai tsaho kawai. Sai dai dukkanin wannan canjin babu shi a cikin zuciyarta. Zuciyarta da ke bulbul cikin ƙoshin lafiya, kuma cike da murnar sanin bebinta na nan raye cikin ƙoshin lafiya. Dan a kullum in ban da ƙara girma babu abin da yake, girman da ke tada hankalin 'yan uwanta, ganin yadda take ƙarewa kullum a tsaye. Sai dai tunda har bata jin wani ciwo ko kaɗan, sai inna ta kashe bakin kowa da cewar ai kowace mace da irin yanayin cikinta. Ita nata laulayin a haka ya zo mata. Amma duk da haka tana ganin tashin hankali kwance a ƙasan idanun inna koyaushe ta je gida. Tashin hankalin da duk girmansa bai kai na Imran ba. Shi da kullum suke kwana suna tashi tare. Ya san cewa ba ta jin wani ciwo, in ban da rashin takamaiman abincin da ba ta iya ci. Duk kuwa da irin ƙoƙarin da ba ma ke zuwa bata na magungunan su kala-kala. Amma ba ta iya wani cin abin kirki. Abin da ke bata mamaki kenan, na ganin yadda kuma bebin ke girma a cikinta. Dan ta je asibiti sau ɗaya a wata rana da ya zama silar faɗuwar wani jigo na rayuwarta. Ta je gida ta haɗu da yaya Ahmad, sun zo shi da matarsa da 'ya'yansa. Tun da cikinta ya fara bayyana bata gan shi ba dama, sai a wannan ranar. Inda ya mamakin ganin yadda duk ta ƙare. Saboda haka ya ce zai duba ta, don bai taɓa ganin ciki irin nata ba. Inna kuma ta bada goyon bayanta da cewar ita ma a lokacin ta ga ramar tata ta fara yawa. Babu hanyar da bata bi don ta zille masa ba, amma sai da inna ta sa ya ɗauke ta ya tafi da ita can asibitinsa. Inda wani al'amari ya faru da ya jijjiga tunaninsa. Gaba ɗaya injinan ultrasound ɗin asibitin suka ƙi aiki a jikin nan ne. Babu abin da suke nuna sai tarin wasu alamomi da suke faɗin cewa the membrane is too hard. Wato fatar da ke lallaɓa da bebin ta yi ƙarfin da ultrasound ɗin ba zai iya ratsawa ya hasko abin da ke cikinta ba. A lokacin ne ya karɓo ya ta ya kira Imran da cewar ya zo ya same shi a asibitin. Wanda kafin zuwansa babu irin magiyar da bata yi masa ba akan ya faɗa mata abin da ya gani, amma ya yi shiru kawai yana kallon hawayen da take. Hawayen da ya kasa tantance na tsoro ne ko kuma na son kare abin da take ɓoye musu. Lokacin da Imran ya ƙaraso cikin asibitin a ɗan ƙanƙanin lokaci, lokacin ya Ahmad ya buɗe baki ya faɗa abin da Nana bata taɓa zato ba. "Imran, ka san cewa abin da ke cikin matarka ba mutum ba ne?" Za ta iya tuna yadda fuska Ayuninta ta zama so hard a lokacin. Wani emotion da ya tabbatar mata da cewa abin da take tsoro ya faru. Bai yi magana ba ko so ɗaya, har sanda Ahmad ɗin ya sake tambayarsa. "You need to tell me, wani asibiti kuke zuwa suna yaudarar ku tun farkon samun cikin nata?" "Ya Ahmad, dan Allah." Shh! Ya yi saurin katse ta da idanunsa cike da ɓacin rai da kuma wani abu mai kamar tashin hankali. "Da mijinki nake magana, kar ki sake samun baki." Daga yanayin idanunsa da muryarsa ta san abin da zai iya yi a lokacin. Ta san halinsa sarai.
Ta san babu abin da zai hana shi tunkarar Baffa da zancen a rana. Saboda haka ta juya wajen Imran da ke zaune kamar gunkin da aka sassaƙo. Ta riƙo hannunsa sannan ta kira sunansa. Sunansa direct, don ya san cewa abin da za ta gaya masa da gaske take. Hakan kuwa ya sa ya juyo da kansa ya kalle ta. Idanunsa sun yi duhu sosai, alamun feeling kala-kala a tare da shi. Amma bata kula da wannan sosai ba. Abin da za ta faɗa masa a wannan lokacin shine mafi muhimmanci. A hankali muryarta ta fito ta cikin fuskarta da ke shaɓe-shaɓe da hawaye. Goge masa tunaninsa. What? Me kika ce? Muryar ya Ahmad ta ihu daga gefensu. Ka goge tunaninsa a Yuni don Allah. In ba haka ba komai zai rugurguje mana. Za a illata mana bebinmu. Da sake faɗa idanunta akan Imran. Nana, kina da hankali kuwa? Me kike cewa? Me ya same ki? Me zai yi? Gaba ɗaya rikice cikin tambayoyi kala-kala. Amma bata juya ta kalle shi ba. Idanunta na kan Imran da take roƙo da dukkanin wani senses na jikinta akan ya taimaka ya haka. Daga yanayin idanunsa kaɗai ta tabbatar baya son aikata abin da ta faɗa, amma kuma ba zai iya mata musu ba. Dan shi kansa ya san ba su da wata mafitar da ta wuce haka. Ya Ahmad ya riga ya san wani ɓari na sirrinsu da ba zai taɓa faruwa ba. Saboda haka ya gyaɗa kansa a hankali, sannan ya miƙe juya wajen ya Ahmad wanda ke ta ƙoƙarin lalubo wayarsa a lokacin. Nana kuma ta juya da kanta zuwa kallon ƙofa, hawaye na bin idanunta. Daidai lokacin da Imran ya tsaye da dukkanin wani abu da ke motsi a cikin ofis ɗin, har kuwa da nata tunanin. Sannan irin abin da ya faru ga masu hoton nan ya kasance ga ya Ahmad. Memory ɗin abin da ya faru tas ya ɗauke daga cikin ƙwaƙwalwarsa. Daga wannan ranar kuma suka tattara komai nasu suka bar cikin garin Katsina zuwa Abuja. Nana ta bar cikin mahaifarta don kare abin da take ganin shine rayuwarta a yanzu. Kuma hakan ya zamo musu sauƙi, tunda a yanzu Imran ya riga ya bar aiki a kamfanin su. Abin da ya kai shi ya riga ya ƙare, kuma ba zai taɓa iya ci gaba da zama ba, tun bayan abin da ya faru tsakaninsa da Nani. To fa, masu saurari, lallai akwai gwagwarmaya. Mutane nawa Imran zai goge wa tunaninsu, don ko dole akwai waɗanda za su ƙara ƙalubalantarsa. Shin guduwa da suka yi Abuja sun tsira? Lallai Nana tana da ƙarfin hali. To wai Imran ya karɓi dutsen Nil ɗin ne? Me ya faru tsakaninsu da Nani? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.